Ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya zo sallar dare, yana yin salloli ne masu tsawo. Jama'a, ita ɗabi'ar sallar dare mai tsawo ce. Kada mutum ya tashi ƙarfe 3 yana karanta inna a'tainakal kautsar wal laili idza yaghsha ba. In dai da daddare ne, in dai sallar dare ne, ka yi mai tsawo. In ka haddace Qur'ani, karanta. In baka iya ba, ko Qur'anin ka buɗe ka karanta. In ma baka iya ba, yi ta maimaita alamtara sai ka gaji, dan ka yi mai tsawo, ka daɗe, ka ji kafarka ta fara yami, ta fara dayi. To shi Annabi gaba ɗaya rayuwarsa raka'a 11 yake. To amma an samu riwaya an ce yana raka'a 13. To ya aka samu raka'a 13? Aka ce eh, randa zai yi waɗannan salloli masu tsawo, sai ya yi guda biyu masu sauƙi, ya fara shimfiɗa, sai ya yi gajeru guda biyu, ya ɗan yi shimfiɗa. Amma in ya yunƙura shikenan. Kamar mota ne an sa mata giya ɗaya, a hankali ake tafiya ko ana gari ana tafiya, ana gari ana tafiya, ana hawa wajen gari, in aka sake ta zance ya ƙare. To shi ma sallar daren sai ya mata shimfiɗa da raka'a guda biyu ƙanana. To shi ne masu riwaya sai suka ruwaito cewa to ai yana yin raka'a 13. To wannan raka'a 13, wannan guda biyun ne da yake yi a matsayin shimfiɗa. To ko dai kai 13 ko kai 11 da yayi. Amma dai an tambaye ka sallolin Annabi na dare gaba ɗayansu, wutarin sa raka'a nawa ne? Raka'a 11 ne. Haka na Aisha take cewa ma kana yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi, manzo Allah baya karawa a cikin watan Ramadan ko wajen Ramadan akan sama da raka'a 11. Hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi da Imamu Muslim. A riwayar 13 din ma Bukhari ne da Muslim ya ruwaito, riwayar Abdullahi ibn Abbas. Riwayar 11 kuma Nana Aisha ne, riwayar 13 Ibn Abbas. Ina fata ana fahimta, kuma duk sun cancanta su ruwaito. Sannan sai ya ce wa aksaru da ashara raka'atan. To ya ake? Ya ce masna masna, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Jama'a, wannan shine sallar dare, kai biyu kai sallama. Amma Nana Aisha ta ce kar ka tambayi tsawon su, dogaye. Malam, duba suratul Baqara fa. Baqara fa, yara masu hadda fa shekaru wanda suke a cikin ta, yaro malalacin yaro sai yin shekaru mai gama dadewa ake yi. Bakara fa in ka zauna za ka karanta ta, alaƙalli masu saurin karatu suna ganin akwai izu nawa a cikinta, 5 ba kaɗan. To Annabi fa a raka'a guda zai tashi cikin dare fa ya zube bakaran nan gaba ɗaya, ya yi Ala Imran ko ya yi Nisa'i ya haɗa. Ka gwada karanta wannan in darenka guda ɗaya yau aka ce kayi a ƙiyamun lailinka kayi bakara zalla, ai kayi ƙoƙari. Nana Aisha take cewa zai tsaya sai ka gaji da ganin Annabi a tsaye. In yayi ruku'i kuma sallah Annabi malam, iyayen da ya daɗe a tsayen nan to haka yake dadewa. Yasa har yanzu Ahlus sunna ba su iya ɗabbaka irin sallar da Annabi yake ba a nafilfilinsu, sai dai in a cikin gidajensu suke yi. Idan Annabi ya yi minti 50 a tsaye, wanda da wahala ka samu masallacin da za su iya jure wannan, akwai ƙoƙarin zuwa tahajjudi kam, amma ba a iya jurewa a yi irin ta Annabi. To sai ya yi minti 45 a ruku'i. In ya ɗago ma haka sai ya yi wannan mintunan. In ya yi sujada, yadda i daɗe a tsaye haka yake a sujada. Ka gwada wannan sallar wata rana, haka Annabi yake. Amma mu yanzu gaggawa ake a samu masallacin da alamtara ne zuwa ƙasa, sai Allah sa albarka, fa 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 haka, limamin ba hankali, su ma mamun ba hankali, ai ta yi duka ba nutsuwa. Wani fa wallahi wani da aka haska saboda tsabar wulaƙanta sallar da yake yi da Qur'anin da yake wulaƙanta, wallahi malam ba za ka iya jin karatun ba. In yayi ruku'i kafin a ko dagowa baya wucewa kawai yake yi. Kuma yinda aka cika a masallacin, an cika. Wai wannan al'ummar ita ce za ta je ta ce wa Allah tana son Allah. Me wannan ibadar